Wasu makamai masu linzami na Iran sun faɗa a wata unguwa a arewacin Isra'ila, wanda suka zama sanadiyar asarar rayukan mutane huɗu da kuma jikkatar mutane da yawa. A cewar jami'an ceton Isra'ila, sun yi nasarar gano dukkan gawarwakin mutum huɗu daga wurin da wannan babban makami mai linzami na Iran ya lalata a birnin Haifa. Haka kuma jami'an bayar da agajin gaggawa sun ce mutanen sun makale ne a ƙarƙashin buraguzin ginin da makamin ya lalata, lamarin da ya ba su ƙarancin damar tsira da kuma jinkirin isar aikin ma'aikatan tsaro gare su. A cewar ma'aikatan tsaron, sun ceto gawarwakin mutane guda biyu da farko wanda buraguzin ginin ya danne tun a daren jiya. Sauran kuma sai da safiya bayan da ma'aikatan suka ci gaba da aiki ba ji ba gani. A cewar hukumomin, waɗanda suka rasa rayukansu da farko tsofaffin miji da mata ne masu shekaru 80 da wani abu, sannan da wani mutum mai shekara 40 da kuma mace mai shekara 35. Wanda wannan hari ya sake nuna yadda asarar rayukan fararen hula ke karuwa yayin da hare-haren makamai masu linzami ke ci gaba da fadowa a yankuna da dama cikin jama'a a cikin Isra'ila. Ministan tsaron cikin ma lamarin da ke ƙara nuna yadda hare-haren ke ci gaba da gudana ba ƙaƙƙautawa. A wani ɓangaren kuma, rundunar haɗin gwiwa ta Iran ta yi wani zazzafan gargaɗi, inda ta bayyana cewa duk wani hari da za a kai kan fararen hula zai fuskanci mayar da martani ninkin ba ninki kan muradun Amurka da Isra'ila a yankin. Kamar yadda yake faɗa, tun farko mun bayyana cewa duk wani hari da za a kai wa fararen hula zai fuskanci martani ninkin ba ninki kan muradun makiya a duk faɗin yankin Gabas Tsakiya. Idan aka ci gaba da kai hare-hare kan fararen hula, matakai na gaba na hare-harenmu da ayyukan ramuwar gayyanmu za mu gudanar da su cikin ƙarfi sosai. Sannan idan har suka ci gaba da wannan tsari, za mu ruɓanya kai hare-harenmu a kan fararen hularsu da kuma muradunsu. Sannan a gefe guda, wani ƙoƙari na diflomasiyya yana gudana cikin gaggawa a bayan fage. An mika wani ƙudurin tsagaita wuta na kwanaki 45 wanda ake zargin ya samu goyon bayan masu shiga tsakani daga Masar, Pakistan da kuma Turkiya a gaban Washington da kuma Tehran. Wanda a cewar rahotanni, wannan neman sulhun wata ƙofa ce mai rauni wadda kawai tana neman a sake buɗe mashigar Hormuz ne, sannan kuma a samu wata 'yar ƙaramar dama ta fara tattaunawar zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ƙasashen biyu. Amma har izuwa yanzu duka ɓangarori biyun sun yi shiru, babu bayyananniyar amsa ga duniya. Sannan yayin da wannan shiru ke ci gaba, hare-haren sam ba su tsaya ba. Makamai masu linzami na ci gaba da faɗowa a faɗin Iran da kuma Isra'ila. Sannan asarar rayuka na karuwa, kuma muhimman gine-ginen fararen hula ne suka fi fuskantar asara da kuma barna. Kowace rana na wucewa ne da wata sabuwar fargaba da ke sake yaɗuwa a zukatan al'ummar ƙasashen biyu. Lamarin da ke sake tayar da hankali ba kawai ga zaman lafiyan yankin ba, har ma ga kasuwannin duniya baki ɗaya. Sannan a gefe guda, Iran na ikirarin cewa dakarunta sun kai hari kan makaman kariya masu linzami na Amurka, ƙirar Patriot da kuma HIMARS. Sannan suka kara da cewa sun kai hare-hare masu faɗi daga ɓangarori daban-daban a cikin kashi na 95 na farmakin nan mai taken Alkawari na Gaskiya na huɗu, wato Operation True Promise 4. Ta yi amfani da makamai masu linzami na Hajj Kasim da Kheibar da kuma Kadir kan wuraren da Amurka da Isra'ila suke a faɗin yammacin Asiya da kuma yankunan Falastinu da aka mamaye. Dakarun IRGC sun ce wuraren da suka kai harin sun hada da rumbunan makamai masu linzami na Amurka ƙirar HIMARS a tsibirin Bubiyan na Kuwait da kuma cibiyar tsaron Patriot da ke arewacin Bahrain. Sannan kuma da sansanonin sojojin Amurka da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda masana ke cewa na'urorin da Iran ta harba na HIMARS, wanda ake saka su a kan manyan motoci, suna harba makamai masu linzami masu amfani da fasahar GPS wanda za su iya harbo abin da aka nufa daga nisan kilomita 80 ko kuma mil 50. Wanda waɗannan na'urori masu motsi suna da wahala makiya su gano su, kuma suna iya saura wurin da suke a sararin samaniya bayan sun yi harbi domin gudun a kawo musu hari daga sama. Tsarin makamin Patriot kuma shine tsarin makami mai linzami da ake harba shi daga ƙasa zuwa sama domin kakkaɓo makamai masu linzami.
Wanda an fara amfani da shi ne tun a shekarar 1980s, kuma yana iya harbo jiragen sama da wasu makamai masu linzami na cruise missile, sannan kuma da wasu makamai masu linzami masu gajeren zango, wato ballistic missiles. Sannan sojojin na Iran sun kuma ikirarin kai wani mummunan hari kan wani jirgin kasuwanci mai alaƙa da Isra'ila, wato MSC Ishika a ƙasar Bahrain. A gefe guda kuma, birane da dama na Isra'ila wanda suka hada da Tel Aviv, Ramat Gan, Kiryat Shmona, Bnei Brak, Petah Tikva an kai musu hari daga Iran ta amfani da makamai masu linzami masu ɗauke da bama-bamai da yawa, wato cluster bomb. Wanda wannan hari na makamai masu linzami na Iran ya zo ne kwanaki kaɗan bayan mutane biyar sun mutu a hare-haren Amurka da Isra'ila kan masana'antun sinadarai na man fetur, wato petrochemical na Iran. Hare-haren Amurka da Isra'ilan sun kuma jikkata wasu mutane da aka kai a yankin masana'antun sinadarai na tattalin arziki na Bushehr, wanda ke kudu maso yammacin Iran. Kafofin yada labaran gwamnatin ƙasar sun rawaito wani jami'in tsaro a lardin yana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar sakin ƙarfin sojojin Amurka gaba ɗaya kan Iran domin a sake buɗe mashigar ruwan na Hormuz. Ya sanya wa'adi na kusa don a sake buɗe hanyar ruwan, tare da ɗaukan alwashin kai hari kan wuraren fararen hula idan aka ci gaba da garkame hanyar. Yanzu haka cikin sa'a guda da ta gabata ya wallafa wani sako ɗauke da rana da kwanan wata da kuma lokaci. Amma sai dai ya manta ya wallafa saƙon ne da agogon gabashin Amurka, wato Eastern Time. Wanda tun da farko Trump ya wallafa cewa ranar Talata za ta zama ranar tashoshin wutar lantarki da ranar gadoji gaba ɗayansu a dunkule a wuri ɗaya a cikin Iran. Ya ci gaba da cewa zai yi abun da ba a taɓa yin irinsa ba. Sannan Trump ya yi amfani da wata bakar magana inda yake buƙatar a buɗe mashigar ruwan. Yana mai cewa idan ba a yi hakan ba, mutanen Iran za su rayu a cikin wutar jahannama. Amma sai dai Tehran ta yi masa kashedin cewa babu shakka za ta mayar da martani irin abin da ya yi. Mai magana da yawun ma'aikatar wajen ƙasar, Ismail Baghaei, ya ce duk wani wuri mai alaƙa da Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya zai zamo cibiyar harinsu. A cewarsa, dakarunmu na soja sun bayyana ƙarara cewa idan har aka kai hari kan muhimman gine-ginen Iran, za mu mayar da martani ga wurare da suke da muhimmanci a Isra'ila da kuma ƙasashen da Amurka take da muradu. Sannan su sani, dakarun sojojinmu za su kai hari kan duk wani muhimmin gini makamancin irin wanda Amurka ta lalata a dukkanin yankin Gabas Tsakiya. Da haka ne za mu yanke bayan gudunmawarta ga ayyukan cin zarafi da kuma tsokana ga ƙasar Iran. Wanda masu sauraro, idan muka tattara duka waɗannan bayanai, za mu ga cewa rikicin Gabas Tsakiya yana sake shiga cikin wani mummunan hali ne wanda babu wanda zai iya hasashen ƙarshensa. A ƙarshe kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.